Amanar so, amanar so, amanar so.
Ya zan haifi iyar a ciki na, haifi a ciki na, kuma sannan in zo yarinya ta ɓata marasa ta yi, kuma sannan in zo in ga cewa ina farin ciki.
Haba malam. Ai in ka damu da batan yarinyar nan, kuma in ka san ba kai ta birnin nan yin aikin nan ba, abinci ba kake maganar yanzu in kawo maka.
Dole ki kama hanya ki koma gida, kin ji na gaya miki. Goban Allah ya kai mu zai haɗa karan ki gaba ɗaya tafi je mika ki ƙauyen ku.
Ai Allah mami, inda zan je.
Haba.
Na gaya miki tana tafiya za a samu matsala.
Ke? Me haka? Daga ina?
Na gaya miki ne ba inda za ta.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lalle da matsala.
Na saba gani irin maza ne suke irin dako ɗin nan, sai kuma gashi na ganki kina ya mace. Ya aka yi haka ya kasance?
Ni ma ba sana'a na ba ne ba. Kawai ina so na samu kuɗi ne zan yi tafiya.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba nan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Alhaji ya yi sanda zuwa.
Yau sande.
Ka ƙaraso?
Na ƙaraso umma. Lafiya dai muke faruwa?
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Sannu. Akwai matsala.
Ta mene matsala?
Ba wata matsala.
In ce ko dai ka ji da kunnenka. Wannan yarinya ita ce mai matsalar a gidan nan.
Wai ta ina matsalar take ne? Menene ne?
Na gaya ma ba wata matsala.
In ce ko ka ji? Wai babana gidan nan da za a tare ko an yi sauka? Ko da yake ma za a yi a tare a gida ba a yi sauka ba, Kur'ani nawa aka sauke a gidan nan?
An yi sauka kuma
Ba za ka yi sauri ba.
Baba? Inna ilaihi raji'un. Ka dai ji da kunnen ka ko?
Wannan abun tun da na fita haka ake ta fama?
Yadda ka san ɗan biri ɗarab na tsinci yarinyar nan a sama. Ne magana ta kame mu wannan zantuttukan. Da na juya na kalle ta na ɗauka wani ƙaton gardi zan gani. Sai na ga ita ce dai tana nan a tsaye tana zazzare min idanu.
Da alama tana da aljanu.
To sau alkafa ba a gidan nan ba.
To ai dole sai mun lallaba kuma yanzu mun ga me yake faruwa tukuna, tunda aljanun nata nan din suke da buƙata, sai dai mu lallaba ta mu samu rabu lafiya.
Mu zauna ana firgita mu baba.
To zan dai sanya ya kamata na yi, tunda ba a cikin gidan take ba, a dan nemi guri a saka ta mu ga abin da hali, kuma a kulle ta. Saboda halin tsaro kada a barta ta fita yanzu wannan wani abin ya faru kuma kin ga ai ni ma ina ciki tunda ni na to da ita. Kuma kaddara ce bayan da za a yi.
Daga taimako?
To ya za a yi?
Wannan ɗaukin ɗaukakkiya ka ɗauko fitina?
Abin ba daidai.
Ka fita ka bar ni da ita ta neman wannan zantuttuka tana firgita ni?
Zan magani matsala insha Allah umma, insha Allah. Insha Allah. Bari in je. Dole in koma ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bani tausayi.
Ina jinki.
Irin wannan taimakon da kike so ki yi min. A baya an mun irinsa, ko kuma na ce wanda ya fi shi. A dalilinsa ne ma yasa kika tsince ni a wannan yanayin.
To ai ni abin da ban fahimta ba. Kina so ki ce mun an yi miki irin wannan taimakon da nake son in yi miki a baya? To amma idan an yi miki irin wannan taimakon da nake so yi miki, me yasa na haɗu da ke a cikin wani yanayi? Ni kuma ina so ki gaya min gaskiyan lamarin abin da ya faru. Ba na so ki ɓoye min komai. Ban ga dalilin da zai sa a yi miki irin wannan taimakon kuma in sami ki a cikin wannan yanayin ba. Ko dai wani laifin ki kai musu suka kore ki daga gidansu.
Ban yi komai ba, kuma ba wanda ya kore ni. Kawai ni na ga ya kamata na koma rayuwana na baya da na zauna na ci gaba da ɓata waɗanda suka taimaka min rai. Kafin su ɗauke ni, ban san meye farin ciki ba a rayuwana ba. Ban san meye kyautatawa ba. Sai a dalilinsu sun so ni fiye da yadda kike tunani. Sun kyautata rayuwana. Sun yi min duk wani abu da ake yi wa yaro na gata, sun yi min. Amma na kasa ba su abin da suke buƙata. Na kasa faranta masu rai. Shi yasa kawai na ga ya kamata na koma inda na fito. Su ma ba su san na tafi ba.
Ni dai tsakani da Allah ina son in taimaka miki. Kuma ina so ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Gaskiyar lamarin abin da ya kasance nake so ki gaya min.
Wallahi gaskiya nake gaya miki, ba abin da na ɓoye miki a ciki.
To shikenan. Abin da na niyan yi ba zan fasa ba saboda na yi niyan taimaka miki. A matsayina na ya mace, kuma a yanayin da na ganki ba zan so in ga kin wulaƙanta ba. Insha Allah zan taimaka miki. Sai dai in ke ce ba za ki so ba. Amma ko in kina so za mu zauna tare da ke. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki wanka. Akwai kayan da na ajiye shi a kan gado, ki je ki ɗauka ki canza.
Malam Ludai, abin da ya kawo ni wajenka.
Ina jin ka.
Watan na samu labarin cewar yaron wajenka, ina da labarin Jibo fa.
Yaron guri na Jibo?
Ina da labarin yadda inda yarinya ta tafi. Watan saboda an ce ya haɗu da ita kafin ta bar garin nan.
Aka ce maka, to, ni dai haƙiƙa kam ya gaya mun. Ice shi ita ce ta gaya masa. Ko ba yarinyar gurin ka Laure ba?
Yarinya waje na fa Laure.
To ta gaya wa yaron guri na Jibo. Ta ce ta tafi birni.
To.
Kuma ba wani guri ta tafi ba, wato ina dattijan arzikin nan, mutumin nan.
Shi wa kenan?
Bawan Allah nan mai muna yawan faɗinsa a garin nan, mai abin arziki.
Alhaji Rabi Ali mai katifa?
Alhamdulillahi. Wato gurinsa ta tafi.
Allahu akbar.
Kuma ba gurinsa ba, gurin ɗan gurinsa.
Kana nufin yaron da izo ita fa da ƴan wajen Malam Iro?
Shi to wato shi gurinsa ta tafi. Ka san da ke shi ma albasa ta halin ruwa. Halinsa halin ubansa.
Tarƙa shi, alhamdulillah. Ai ni wannan abun tuwo na mai na alhamdulillah kaya ya tsinke a bakin kaba. Eh, in dai tana wajen wannan yaro, ai saboda albasa ta ga ta yi halin ruwa.
Ƙwarai da gaske.
Ai alhamdulillah, ni na ji daɗi, kaga yanzu ni da iyali na hankalinmu zai kwanta domin ba ma iya bacci. Ba ma iya bacci. Ko da yaushe hankalinmu a tashe yake.
To, a dai je can a duba.
To shikenan.
Yauwa, amma
Shikenan Malu dai. Eh.
in za ku, amma dai ba da ni za ku tafi ba ko?
A'a, ba wani abu. Ai ni kawai babban ɓacin rai na dama na rasa tunda ko Allah ya sa hannu nagari ta faɗa. To alhamdulillah.
A'a, ai mutum ne mutumin arziki.
Ai ni zan gaya maka.
A'a, ni kai zan gaya ma.
Ta yaya? Abin da ni a lokacin da ake sa lantarkin wannan karkarar tamu, ina nan, ni fa har ni fa aka gayyata a cikin manya-manyan unguwa mu zo mu ga abin da yake wakana.
To, ai ka san maganganun ne ba sa ƙare.
Me ya faru kuma?
Abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri a cikin al'amuran rayuwa. Kana haƙuri na sani, ka ƙara, saboda abubuwa suna ta faruwa kala daban-daban daga wannan sai wannan, kamar ƙwaƙwalwar mutum ma ba za ta iya ɗauka ba.
Ba komai Umma. Na san Allah baya ƙyale bawa mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Wannan yana daga cikin nau'in ƙaddara ta rayuwa, abubuwa suke ta faruwa iri-iri. Kuma insha Allahu ina fatan Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin wannan jarrabawar. Yanzu damuwa ta na ga komai ya saissaitu, ita ma wannan da muke gidan tare da ita, Allah ya bata lafiya, al'amura su daidaita.
To Ubangiji Allah isa haka.
Amin.
Kuma ni yanzu babban abin da na fi damuwa da shi, magana aurenka. Wato auren nan kamar zai rage maka wasu damuwoyin, saboda matarka za ta ɗan taya ka da wasu abubuwan. Za ka zo da wannan wani abin kafin ankara in sani ta sani. Yauwa za ka ɗan samu sauƙi, za ka samu sassauci idan aka ce har an yi auren nan. Allah ya bayyana wannan yarinyar Zulaiha, tunda dai ita hankalinka ya fi kwanciya wajen ganin ka aure ta. To Allah ya bayyana ta, mu tsananta wajen neman yarinyar nan a samu idan Allah ya kawo ta a yi auren nan.
Umma kullum ƙoƙari na kenan Allah ya bayyana Zulaiha, amma na fara wasu irin tunani, dama ban bayyana mata ba. Kuma ni sai nake ganin kamar da gani ne. Duk lokacin da na yi tunanin hakan ko na yi yunƙurin abin da ya shafi auren sai na ga irin matsaloli haka suna faruwa. Kin ga yanzu sakatariya ta Amina ta ma daina zuwa ofis ɗin gabaki ɗaya, ba ma a samun ta a waya, ban san halin da take ciki ba. Ita kuma wannan ɗin gashi ita kuma an zo an neme ta an rasa. To ni dai buƙata ta Allah ya bayyana ta in cika mata alƙawarin da na yi mata na samar da farin ciki a tare da ita. Idan kuma Allah ya bata wanda take so ni ba sai na yi ba. Gani nake auren nan na mako anya zan yi aure Umma.
Aure zai yi insha Allahu. Ka san wani al'amarin nisa ne da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To Umma na gode.
Sai ka dawo.
To Allah ya samu dace. Na gode Umma da kulawarki, Allah ya saka da alkhairi. To sai na dawo Umma. Assalamu alaikum.
Na san dai yanzu duk inda suke suna nan suna ta tunani a kanki. Tunda dai a labarin da kika bani, irin rikon da suka yi miki, sun yi miki riko ne na amana. Kuma dole su damu, kuma kin ce kin fita daga gida ba su sani ba.
Ni ma na sani, sabida ni kaɗai na san irin son da suke min da irin kulawan da suke bani. Umma tana so na sosai, haka shi ma ƙaninsa yana so na. Balle kuma shi. Ban san da wane irin kalma zan iya faɗan irin son da yake yi min. Amma duk da haka, na yi sanadiyyar ɓacin ransu. Shi yasa na ga ba zan iya jure hakan ba. Gwara na tafi. Ina jin kunya na haɗa idona da su. Balle kuma shi karan kansa da shi ya yi sanadiyyar zuwa na gidan. Shi ya sanya kawai na tafi.
Harshe ke fitar zance, kunne
To amma dai abin da nake so da ke, ki sa a ranki akan cewa za ki koma duk daren dadewa.
kar ku bari
Insha Allah zan koma, amma ba yanzu ba. Sai na tabbatar da cewa ba sa tare da wani fushi na a tare da su.
so halitta ce, tamkar amana ce.
Ki gode wa Allah. Wannan abin da ya faru da ke, naki mai sauƙi ne akan na wasu. Amma kuma dole in gaya miki, abin da kika aikata kuskure ne.
Ni ma na sani ban yi daidai ba, kuma na san duk inda zan je dole zan koma, saboda ba ni da wani gida sama da gidan. Dole wata rana zan koma.
To ba komai.
Amanar
Allah dai ya shige mana gaba.
Amin.
Na gode da irin kulawar da kike bani.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Gaskiya Alhaji yayi, ni dai a barna anan ba zan koma ba. Saboda kai mutum ne da duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai so ya rabu da kai ba. A farkon zuwa na akwai abin da ya kawo ni. Kuma bayan na zo sai tunani na ya kuma canzawa. Don haka gaskiya idan ka ga na bar gidan nan to dole ce ta sa.
Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaiha ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so.
To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo?
Saboda ina son ta kuma ita ma tana so na. Shine dalili.
Da ka ɗauka ko ba za ka furta ba.
Kai dakata Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji, kaji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na a rufe, kaji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Ni dai fata na abin da nake gani ko kuma nake zargi a raina, duk da ban tabbatar ba, kada ya tabbata a zahiri. Sabida idan har hakan ya tabbata, gaskiya ba zan iya kaucewa ba. Idan kuma har na amsa, to tabbas za a kira ni da mayaudariya kuma na ci amanar su, wanda kuma ba na so da kasance ɗaya daga ciki. Amma gaskiya ina tausaya masoya na guda biyu.
Masu iya magana na cewa hali abokin tafiya, to sai dai halin iri-iri ne. Halin mutum jarinsa, mai hali baya fasa halinsa.
Ba abincin ne bukatata ba, bani ke ce bukatata.
Ban gane ba.
Ban gane baki gane ba.
Ya zaki min haka?
Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Wato ina zaune da ke kina cin amana ta ban sani ba.
Me kuma ya sake faruwa?
Farar takarda ta kashe ido. Sai ku je ku zauna a gidanku, ni ma ki bar ni in zauna a gidana.
Ni ma in kika je gidan na ai Umma ba zan rasa abin da zan baki ba ko?
Tuwon dawa ko koko zaki dama min in sha. Gaya min abin da zaki ban a gidan malamin makaranta.
Halin so.
Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan na ranke ɓaci. Amma sai ki ɗau ƙafa ki tafi inda kin san wajibi ba a buƙatar ki a can.
Sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta.
Sabon shiri daga kamfanin ARM Movies shiri ne mai cike da nishaɗi da cin amana da sarƙaƙƙiya da kuma tarin soyayya ta amana.
Kar ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata.
Idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje.
Na tabbatar da cewa tana sona da gaske, kawai dai inda matsalar take shine uzurin dai wannan mahaifiyar tata. Ita fa tana ta kai ciya za a yi ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba.
Matuƙar kina mar addu'a, wallahi Allah zai azurta shi.
Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan.
Halin so.
Wata uwa ta raba soyayyar 'ya'yanta mata guda biyu saboda ɗaya na auren mai hali, guda kuwa tana auren malamin makaranta. Yakan bayyana so na gaskiya tsakanin ma'aurata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar YouTube mai suna Hausa TV Namaste. A daren kowace ranar Litinin da na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin da zarar an ɗaura. Halin so.
Sai dai ki zaɓa ko ni ko mahaifiyarki in dai farin ciki ki so ki samu a rayuwa.
In zaɓa ko kai ko mahaifiyata.
Halin so, halin so.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba. Saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
an yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Haba kalla. Wai me yasa kai in dai za a haɗa sabga da kai sai an ji kunya?
Ba ka ganin wayannan sauro na wannan lokacin ba su da mutunci kwata-kwata. Ban yi bacci ba tun jiya da dare.
Kana nufin saboda sauro baka iya baccin dare?
Kwarai da gaske, ni da za su karɓi nama ma su ci, su ƙyale ni in bacci na da lafiya lau, sai in siyo musu nama.
In dai matsala ce, sanyin ƙashi ya nemi maganin nan kuma sauro bai isa kusanto inda kake ba.
Wannan ɗin?
Komai da ruwanka kenan.
A a a a. To kaga ina zuwa.
Kai kuma farawa da iyawa?
Mulka ka mulka min na ce ma.
Yi amfani da maganin Cool Roll, sinadarin da zai sauƙaƙa muku ciwon gwiwa, ciwon baya da sauran ciwukan gaɓoɓi. Kana kuma yi muku maganin sauro. A kori sauro a gida, kana a kori sauro a ma'aikata ga masu aikin dare, sannan kuma ɗaki ya ƙamshi. Cool Roll daga kamfanin BF Su a www.bfsumakano.com ko a lambar waya 08023045799 ko 08096827111. BF Su namu ba irin nasu ba ne.